Na kasa ma godiya. Allah ya saka maka. Allah ya saka maka da alheri. Samun na irin ka. Wallahi.
Ina yini?
Da lafiya.
Jiya na gan ka fa, amma kai baka gani ba, ina ɗaga ma hannu.
Anya kuwa.
Wallahi.
A ɗan tare da ana ciki.
Ina nan san da zuwa.
Ina ya gaji.
Lafiya lau. Muna nan lafiya?
Alhamdulillah.
Na kwana lafiya lau. Ba gajiya. Da wahala.
A ai ba
Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ah, malam eh. Barka dai. Eh, na gaji.
Ya gari.
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Kai, ba dai Allah ya saka maka da alheri.
A'a.
Wanda mu ce Allah ya cika Alhaji ba abin da za mu ce.
Jikan Allah.
Allah ya ji kan yayana. Allah ya rahamshe shi. Allah ya rahamshe shi.
Ba dai ba ka gajiya da wahala ko?
Wallahi. Allah ya saka mana ai
Wannan ai aikin sani. Ai ya saba.
ai aikin sa ne.
Da zabo an saba.
Allah ya ji kan Alhaji. Allah ya gafarta wa Alhaji.
Kuma da gado ai yi gado.
Allah ya gafarta Alhaji.
Eh, ai yi gado.
Allah ya ƙara
A'a, dai
Ni zan koma.
To ka gaishe mun da Ilu, sai ina gaishe.
Yanzu ba za ka zauna ba a gama abincin ba?
Ai da ka zauna a gama ai.
Ya zauna a
A'a, ba komai. Gobe dai na zo ci to maganin
A'a,
a a a.
aikinsa
Na gode.
Yawa.
ƙara arziki.
Ai barewa ba ta ke ne.
A ba ga wannan ba
Ƙara arziki. Mun gode, mun gode.
sai gobe.
Allah ya ƙara arziki.
Na gode.
Allah ya ƙara buɗe.
Sai na zo.
Ya saka alkai ba da na gode fa. Allah ya ji kamar haji.
Ka ake kuma abin da ke haɗa da ke kenan. Shiga ciki, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Allah ya gafarta masa. Ni yanzu sai ka sani kuka a banza. Dan Allah ya shiga ciki malam.
Amin. Da ba ya saba wallahi tallahi. Yaran nan aikin da yake yi.
Kai
Wallahi wallahi zan wuce nan shine na ce
zo mu zauna, zo mu zauna, zo mu zauna, zo mu zauna.
in ba zama zan ba.
To me?
Kan turba nake. Akan turba nake shine yanzu sauri nake yi dai dama zan wuce ne nan na ce bari in zo gaishe ka. Na ga tun daga gida ga gida zan wuce na ce bari in zo mu gaisa.
To za ka zo mu to Allah ya
Garaba zan gaba da yi.
tun fito zama ko kuma sun zo.
Tun zama lokacin mahaifinsa daban da shigo gidan nan. Ashe ni na rabo ne ya biyo daga takai.
Allah ya saka da.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan alkhairi, Allah ya ji kan alkhairi. Ya ba yawa ba ta kukan ke daga ba.
Hello, my friend.
Abdul.
Ina ka shiga ni?
Wallahi ina gidan kawu Kabiru amma na fito ne.
Ya madam?
Lafiya lau madam, komai lafiya wallahi. Kana ina ne?
Ina kan Murtala Muhammad.
So an yi na Ahmadu Bello.
To ma kusa kenan. Ma ba a duba road man.
To shikenan, okay, no problem.
Wallahi nan ruwa ma ake sosai, sai mun haɗu.
Thank you. A garin ke ma waya you are out of service, lafiya dai?
Na gajiya. Wallahi ina site ne kuma area ba service.
Okay, so ya za a yi kenan?
Eh, abu. Eh, well, zan je office.
Okay, to an yi gida za ni mu je mana. Za ka je
A kamar ƙarfe nawa ne?
ko da yaushe ka same ni a gida.
Ka ga ruwan yanke ne.
Ahmadu Bello fa ba a ruwan nan wallahi.
To ka ga kuma ga a gaira yayi.
To ma din. All right.
Abba, sannu da zuwa.
Sannu ka dai, my boy. Ka yi homework ɗinka kuwa?
Eh, na yi, mama ta nuna min.
To.
Ka siyo min keke?
Ai na ce sai ka haddace izifi ɗaya zan saya ma.
Promise, idan na haddace za ka siyo min?
Yes, I promise.
Promise?
Promise.
Wannan zuwa. Ka gani?
Na haddace. Gaskiya?
Shiga to. A'a, ni dai shiga.
Mu je, mu je, mu je.
A'a, ni dai ni ka shiga. Dan Allah.
Kai, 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 kai. Alhaji, maza ka je ka alula ka zo mu sallah.
To Abba.
Good boy.
To idan an gama sallah kuma food is ready.
So idan kuma an gama cin abinci zuwa gaida abbanki.
Yes sir.
Ta, maza, thank you.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya.
Zauna mana, zauna.
Zawa, hajiya.
Da zuwa.
Yawwa.
Ina ta neman ka yau ta ina ta neman ka, ina ka shiga?
Wallahi na bayan na dawo hajiya shine na ratsa gidan Malam Kabiru.
Gidan Malam Kabiru.
Kwana biyu ne hajiya na ga na dai ban je ba. Shine na ratsa gidan. To shine kuma ma na shiga gidan sai ga Badayi.
Me ya faru?
Na samu Badayi a gidan ya kai musu kayan abinci. Kayan abinci a gidan nan fata fata hajiya.
Ya kai musu.
Ya kai musu leda biyu. Leda ta kankuna ya kai hajiya. Kai hajiya, ai Badayi da ne. Kai hajiya, bugu da ƙari fake mun godiya. Badayi bayan ya gama raba abinci ya fito da kuɗi kuma. Kai na nan. Aka yi danka musu. Ya dinga rabo. Yadda kika san daren Lailatul Qadr sai mika aiki, sai mika aiki.
Kayan abinci ashe ya kai musu.
Kayan abinci. Kayan abinci wallahi hajiya. Wani hajiya dama na son in yi tambaya. Wai me yasa Malam Kabiru ne duk irin wannan alheri da Badayi yake talabta mai, amma bai taɓa ganin sawun fa a gidan nan ba hajiya?
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Barka.
Ka kuma tsaya a waje?
Ai abin sai da kin.
Ana.
Na gajiya.
Na gaji lafiya.
Lafiya kalau. Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Madalla, madalla.
Ina yi?
Lafiya lau, ina gajiya, sannu ya aiki, sannu.
Na gaji. Kuna na kalau. Alhamdulillah.
Na zo mana gungurin ja'iri. In ce ko da na sace karatun Islamiyya.
Baba, gashi Abu ya ce a baki.
A sosai kuwa.
To ikon Allah. Ka je ka rabo da ikon Allah.
Abba ya ne wai a baki. Wa.
Allah saka da alheri, Allah ƙara buɗe.
Da na gode.
Allah saka da alheri.
Allah shi albarka.
Allah saka da alheri.
Ke dai kin gani. Eh, a gaskiya mana. Haka yake yana daɗi.
Sai ta haƙuri.
Hello.
Kana ina?
Ina
To maza ina neman ka yanzu nan. Ka ji ko baka ji ba?
Ina zuwa. Ni zan koma.
In ce ko lafiya.
A lafiya lau. Lafiya lau.
To bari mu je.
Ina waje.
Ka za ku tafi?
Eh baba.
To, yau wato madalla.
Sai an jima.
Kai tashi ku ko? Tashi ku je, da kasu sa takalmin. Ko turancin ba a yi mun ba kuma. Shi kenan bayanin?
Irin abin magana.
Allah sarki kai.
To ga abin ka ba uba ɗin.
Ai ni da wannan ɗin aka bani.
A dan Allah sai girman ki faɗi ki daina musu irin wannan yara abin da suka gani suka ce yayi yanzu uba ɗan sai da nake so ba shi ɗinkin nan yanzu ba sai an kai ruwa rana ba kafin yi mun ɗinkin nan.
Ka shiga taitayin ka gwadayi. Shiga taitayin ka.
Lafiya.
Kai ne sarkin alheri, kai ne sarkin zumunci, kai ne ka san ya kamata ko? Ka ɗebi kuɗi kana banzatar da su?
Hajiya ai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
In sa ka ganin ka ɗauko tsinke ka je kai alheri da shi ban sani ba.
Insha Allah ba za a sake ba.
Tashi ka tafi.
Na gaji, tashi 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 lafiya.
Kai dan Allah, kai haƙuri. Kai haƙuri abin da na yi. Wallahi ban san abin zai kai ka haka ba. Wani na je in ɗan yi mata bayanin abin da ya sa.
Ba komai. Wannan kusan laifina ne. Ni ya kamata kafin na aikata irin wayannan abubuwa ina sanar da ita. Kar ka damu, wannan ba wani matsala ba ne insha Allah.
Wallahi ban san abin da kai ka.
Ba komai, kar ka damu, wannan ba wani abu ba ne.
Wallahi ban san abin da kai ka haka ba. Ka yafe mu.
Ba komai na ce maka, wannan ba wani abu ba ne. Yawwa, ba komai, kar ka damu.
Komai. Aga yi min da hajiya.
Za su Abba yana nan.
Aga yi min da hajiya. A gaida abba.
To ku shiga mana.
A'a, hajiya, yanzu za ta neme ni.
To shi kenan, ba komai, za su.
Eh, eh. Lafiya.
Allah ya sa.
Lafiya. Fito lafiya.
Yaya na ga ranka da a ɓace? Ko in kawo maka ruwa ne? To ni me yasa na ga ranka a ɓace? Ni ban san ina ganin ranka na ɓaci. Ni wallahi ban san kana ɓata rai ɗin nan, ni ban jin daɗi wallahi. Ka yi haƙuri yaya, halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haƙuri ikon Allah, haƙuri halin manzon Allah. Haƙuri ikon Allah, haƙuri halin manzon Allah. Gode sarki na Allah, Jalla jalala, shi yake komai jimla. Daɗi wahala, in ka zama a cikin matsala, ka gaya wa sarki na Allah. Duk abin da ya same ka, na hore ka, kai salatin manzanka, mai cetonka, in kayo haka ba shakka matsalar ka za ta ware jimla. Bin iyaye ibada ne, kuma bauta ne, duk mutum kowa ne ne, in ya gane, bin su sau da ƙafa shi ne shiryar hanyar Allah. Haƙuri ikon Allah, haƙuri halin manzan Allah.
Ikon Allah, haƙuri halin manzon Allah. Gani ni ce matarka, mai ƙaunarka, ba ni san ɓacin ranka. Na roƙe ka, ni ka sanyaya ruhinka don arzikin manzon Allah. Ga mijina dube ni, mai isa ni, damuwarka tana sani a cikin tsauni, ni abin da manuni kai salatin manzon Allah. Ni abin da na manuni kai salatin manzon Allah.
اللهم صل على رسول الرحمة. اللهم صل على رسول الرحمة. اللهم صل على شفيع الأمة. اللهم صل على قص اللحية. اللهم صل على سيدي بن عبد الله. اللهم صل على سيدي بن عبد الله. اللهم صل على رسول الرحمة. اللهم صل على قص اللحية. اللهم صل على شفيع الأمة. اللهم صل على سيدي بن عبد الله. اللهم صل على سيدي بن عبد الله. Matata na daina fushi na ɗau halin manzon Allah. Matata na daina fushi na ɗau halin manzon Allah.
Haƙuri ikon Allah, haƙuri halin manzon Allah. Haƙuri ikon Allah, haƙuri halin manzon Allah.
Menene yaya?
Yin wani ɗan karambani.
Za dai kai wani ɗan karan sa. Faɗi mu ji.
Ka bani.
Karambani? Ban san me za ka ce ba. Amma ka
Hindu, kin bani.
Na baka.
Matar fa.
Bismillah.
Abdul, kana son mata?
Kamar ya fa?
Zara, kina son miji?
Kamar ya ban gane ba.
Ka ko iya haɗi.
To, kai dai na san baka da wata tsiyayya. Balle kuma ke, dai ba kuma na ganin why not ma haɗa zumunci ya ƙara ƙulla.
To, madam, I think we have to leave.
Madam yana magana.
Kai Hindu ke ma dai.
Amma na fasa ne kaji da kyau mutum.
Ai, yanzu da mai gidan ma ya santi. Abin da ya saba da shi ya santi a kai.
Ai ba santi ba.
Ya ga bako. To ni zan tafi. Zara sai yaushe kenan?
Sai na ganka.
Sai an jima.
Ba wani abu.
Ba komai. Sai kun dawo.
Kai ma daidai wallahi.
Yeah.
Ya kika gan shi? Wallahi mutum ne mai hankali, natsatsen mutum.
Ke ma dai Hindu. To me zan ce? Kin ga ni ba wannan ne ma ya kawo ni ba. Wata biki a yan ƙawata ce za ta yi biki. Shi ne ce bari in zo ki ara min leshi da sarƙa har da ma awarwarayenki saboda zan je biki.
Leshi Zara, naga kwanan nan ya Badari ya kawo muku kaya.
Kin ga ni ba na son wani tone-tone, in za ki bani ki bani, in ba za ki bani ba kawai ki ce ba za ki bani ba.
Zara, Zara.
Ba dai shi yasa kullum nake faɗa maka shi al'amarin duniya ɗan haƙuri ne, kuma haka ya kamata mutum ya riƙa yi. Kuma bari in faɗa maka abin nan da kake mana gada fa kai wajen mahaifinka yayana, ka gane ko? Saboda haka duk abin da kake bana wani mamaki.
Amma kawo wasu lokuta nakan rasa mai hajiya ta sa.
Hajiya Ziza, Hajiya Ziza, Hajiya Ziza. To, Hajiya dai mahaifiyarka ce, tana da wani sha'ani, sai dai kurum a yi haƙuri da ita, ba komi.
Amma kawo ban taɓa ganin hajiya ta ce bar ta zo gidan nan ba, kuma ban taɓa ganin ta a gidan nan.
Ito, Hajiya ba za su zo gidan nan ba, don akwai abin da ya faru tsakanina da Hajiya.
Salamu alaikum. Ina Malam Kabirin yake? Ka santa. Kilibabbe gulman da ta sa mijina yi wa min kishiya, to ta fita. Yadda ta shigo haka kuma ta fita.
Hajiya, me ka wannan magana kuma?
Ka santa. Kilibabbe gulman ne ka santa.
Ni ne gulman mai kilifin?
Kai ne kilibabbe gulman ne. Ni dari idan ka sa aka yi za su fita. Ai mance ni kai, ni ce Fadiza Malam Kabiru.
Ni ka wannan. Shin kin sannan kina da wani dalili na cewa ni mun sa mijinki ya min kishiya?
Duk garin nan wa Alhaji yake da shi? Uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Waye zai ba shi shawara in ba kai ba?
Ina ruwana da harkar gidanki? Ni hada da zancen auren ku?
Kana kanta wannan kuma shekara ta 25 tare da Alhaji. Shi ne ƙasashe je auro sa'ar ƴata ta ciki na, to ta fita.
Kin dogara da wani dalili na cewa ni na ce miki kishiya, faɗa miki aka ko wannan faɗa miki ko kin faɗa miki?
Oho dai, kuma idan ka sa a yau ɗari ba zan bar su zauna ba, yadda suka zo haka za su fita. Ni ce Ziza, mace da kai, ai da ba ku ba ta kuɗin ku ba.
Ai magana ta ki ta zama jiki.
Eh, ƙwarai da gaske kai kake ganin ta jita jita.
Sai ba ki zo
Na ce da Allah ba ta ka ba, ta fita kuma ina nan daram ni da mijina. Sai zai riƙe shi ko ya riƙe ni.
Shi kenan fa. Duk abubuwan nan da Hajiya ta yi mu ba ta da hujja. Zargina ne kullum take yi. Kuma lokacin da Alhaji zai aure nan nasa ban ma sani ba. Sai ƙarshe lokacin da za a ɗaura auren da komai ya zo ƙarshe yake ma faɗa mini. Kuma yanzu ne ya kamata a ce mun yi zumunci da ita bayan rasuwa Alhaji.
Ya bi dai.
Farida, ni da ke.
Ina wuni ya bi dai?
Ina gajiya, kuna da ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Amma Farida fa na shigo gidan nan shekaran jiya. Na ganki, gashi yau ma na zo na ganki, wai makarantar kin daina ne?
A'a, ya bi dai ai hutu muke yi.
Amma me yasa baki faɗa min ba na ɗauke kin je kin taya Hindu ɗan aikace aikacen gida?
Yanzu yaushe za mu shirya mu je?
Ko ba haka ba kawo? To, me zan ce? Ai kanwa ka ce.
Yanzu da daddare in na gama duk abin da zan yi nan gidan zan biyo in ɗauke ki mota.
Shirya in jira ka?
Ki shirya. Ke. Kin ga? Kin ga?
Dan Allah ya sa.
Hali irin naki. Ko yar uwanki ta zo ta ce ki ba ta aron kaya sai ki hana ta. To ki gaya min in ba ki ba ta ba, wa za ki bawa?
Baba ai.
Ai me? Ai me? Yi har gori kike mata. Saboda mijinki ya mata ɗinki ko? Shine kike mata gori. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Ina kayan naki? Ke wanne kike so? Ɗauki mu je su ne ko? Ɗauki mu je. Kuma ba za ta dawo da shi ba sai ta gama abin da ta ga dama da shi. Ran da ta niyya ta ra'ayi ta ga dama sannan za ta dawo da shi. Duk abin da ke ga za ki yi.
Lafiya ƙalau, ina ɗaki.
Okay. So I'm very sorry. Kin ga ina gidan Uncle Kabiru Ado kenan. Ki yi haƙuri, ga nan zuwa, kin ji? Nan da minti 15 I'll be at home.
Amin alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Sannu.
Ya su kawu?
Suka suna nan ƙalau, suna gaishe.
Ina amsawa. Farida fa?
Farida kin ga waya shi hutu ma take. Ba ta faɗa min ba. Instead ta faɗa min da wuri in kawo ta ta ɗan ɗebe miki kewa. Amma ya kika gani?
Ni yanda ka gani.
So idan na fita da daddare na biya ni toilet ko?
Yes sir.
TJ ne.
Washi.
Maƙocinmu.
To me ya kawo shi abokin yaya Badayi, me ya kawo shi nan?
A'a, ba ɗan uwanmu ba ne?
Salamu alaikum. Farida.
Ina yini?
Lafiya lau. Yaushe kika so?
Wala ɗazu da magariba yaya Madayi ya zo ya ɗauko ni, ya ce zan yi hutu a nan.
Ina suka bera?
Suna nan lafiya lau.
Ina Hindu?
Sannu da zuwa. Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ina ba dai.
Ba dai ba nan bai dawo ba sai ƙarfe
Dole safa.
Sai an jima. Hello.
Hello.
Ina kwana Hajiya?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ina ba da yi?
Yana wanka.
Lalle lalle ki ce yanzu nan ina neman shi.
To zan gaya miki. Sai an jima. Aka fito?
Yeah. Allah ya yi.
Ina kwana ya bare?
Kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya jiya?
Ka ga ya bare ba na so.
Na kwana.
Good boy, how are you? Ka tashi lafiya?
Lafiya lau.
Tunan ka da tashi.
Ya ba dai ina kwana?
Ina gajiya. Farida, kin tashi?
Eh.
To mu je mu breakfast mai sauri ko kakka makara. Ta mala alajin baka guri ka zauna ko? Ka kusan makara.
To ina zuwa.
Ke to me yasa har mun yi breakfast kin je cikin zauna? Kamar da yara. Mu je, ina sauri saboda kin san ya kamata mu sauri kar su tashi.
Ko ake musu lafiya?
Wallahi saurin da nake kenan kan makara.
Hajiya ta yi waya. Ta ce ka biya maza ka je.
Yaushe Hajiya ta yi waya?
Tun ɗazu.
To me yasa tun ɗazun baki faɗa min ba?
Na fi son ne sai ka kimtsa, ka shirya sai ka je. To na ga yanzu tun da ka shirya na ga ya kamata in gaya maka sai ka tafi.
Hindu kenan. To Allah ya saka miki da alheri. Wannan abu da yake min, Allah ya saka miki da gida aljanna.
Kai ma Allah ya saka maka da alheri abubuwan da kake yi.
Na gode. Yanzu abin da za a yi, bari in ban motar kawai. In na zagaya na ba Abba a makaranta sai in shiga in ganta, in na da na fita da mota.
To sai kun dawo.
Yaya, akwai wani abu ne?
Ba komai.
Sai na dawo.
Farida, don Allah ki tattara cups ɗin nan ki haɗa su ki wanke, ciki na ke mun ciwo.
Na? To ya Allah ya sawaƙe.
A ina za ka kuma?
A hulata na bari a ɗaya falo.
A zauna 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 ka ɗauka. Lafiya lau. Ya mutan gida?
Lafiya lau. Ai jiya ina fita maganin sauro ne ɗan ƙare. To ina fita na zagaya zan karɓo sai aka ce hakkin zo kin fita.
Na ce ya mutan gidan?
Sun kwana lafiya.
Me ka yarinyar nan Farida gidanka? Gidan Kabiru.
Ai hutu suka yaja shi ne na ce ta zo ta taya
Kaga ba na son dogon magana. Yanda ka je ka ɗauko ta, haka za ka sa hannunka ka je ka mai da ita. In ba haka ba ni da kaina zan je in ɗauke ta in mai da ita.
A yi haƙuri, za a mai da ita.
Ba da yi ba ka da hankali.
Hindu. Hindu. Allah cikakken kira a yafe miki.
Wallahi ƙafa uku. Ubangiji Allah gafarta mata. Allah mata rahama. Gafarta mata. Allah ya kyautata mu ƙarshen. Fatiha.
Ba da yin haƙuri za ka yi, duk mai rai ai mamaci ne.
Yaya, akwai wani abu ne? Sai na dawo.
Ji kan Hindu, ka gafarta mata. Ya Allah, ina roƙonka da ka saka mata da gidan aljanna. Ya Allah, ka fi ni sanin irin biyayyar da taimu. Allah, dan isarka, ka sada Hindu da rahamarka. Ya Allah, ka san matsalar da nake ciki a yanzu. Allah, a cikin ikonka ka zaɓa min madadin Hindu. Haji Abdul.
Ya gida.
Ya gida.
Ya haƙurin mutum. Allah ya ji kanta. Ka san haka rayuwa take. Lokaci babu yadda aka iya.
Ba komai, Abdul. Wato Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Kuma kulli nafsin Za'iqatul maut, haka ne.
Za'iqatul maut. Dama ana so mutum ya kasance mai tawakkali. In irin wannan abin sun riske shi a rayuwa.
Wato yanzu Abdul, babban tashin hankali. Allah ne kawai ya san madadin Hindu.
Wannan haka ke.
Allah ya zaɓa mu.
Salamu alaikum.
Ina.
Ina Ya haƙurin mu.
Na gajiya. To, ni sai na aiki.
Sannan Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama.
Amin.
To ba dai, ina fata ba za ka zamo irin mutanen nan wanda in matan suka rasu ba za su sake kulawa su yi aure ba. In ko har kai haka, to kana fushi da ikon Allah. Idan Allah ya saukar da kaddara, hannu biyu biyu ake sa a karɓe ta.
Haka ne. Na gode, Hajiya. Allah yadda ba zan zama daga cikin irin waɗannan mutane ba. Na gode, Allah ya saka miki da alheri. Allah ya ƙara miki lafiya. Ita kuma Allah ya ji kanta.
Amin. Allah ya maka zaɓi da irin wacce ta rasu. Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri.
Allah ya ji kanta. Ni zan koma ciki.
Abba, Abba, ga Abba.
Ana kansa.
Ya bada ina yini?
Ina gaji. Baya muku rigima ko?
Baya.
Yanzu me shirye?
Irin dama ka gani? Kaga akwai dinner, akwai picnic, akwai luncheon, kuma dai akwai night party dai duk dai da sauransu haka.
Anko ba, kun da kuɗi.
Kufa, wani iri kuka yi?
Ko ya za bullo al'amarin nan ne?
Gaskiya ina son Farida. To amma Abdul, ban san abin da zai kasance ba.
Kaga, wannan al'amari da a ce za a sasanta, kaga sai haɗa bukukuwan lokaci guda ɗaya. Amma me yasa ba za ka samu Hajiya ba, ka mata bayani da kanka?
Hajiya Abdul, na ai ba zan iya dosar Hajiya da wannan magana. In doshi Hajiya da wannan maganar? Ai ta wannan magana a gunta abu ne mai girma. Ai haka ba za ta yi ba.
Ni ko me zai hana wannan yaron ya nemi Zara ‘yar uwar Hindu? Ga ta kyakkyawar yarinya, ga hankali. To ni me ya hana tuntuni in wannan tunanin? Malam Yautai! Malam Yautai!
Hajiya!
Zo ka shirya za mu tafi unguwa.
To, na yanzu na wanke.
Da ka shirya ka min magana.
Kai! A'a. Ya za a yi haka? To da aka ce muka ga wannan abin ya tabbata, da ya za a kalle ni, ya za a gani?
Malam, kawai so kake ka kawo cikas a cikin wannan magana. Kawai.
Me magana cikas a ciki? Daɗin ki tuna da ke da ni muka zauna nan aka sa rana na Abdul da wannan yarinyar. Abu ka ga wa iyayen suka ce sun yadda. Kuma an tabbatar kowa ya san a'a, an sa kuma sai ya zo a ce kuma da ni da ke mun zauna mun raba wannan aure.
Malam Bala, ai ba akan baɗayi aka fara ‘yar uwa ta rasu a mai da gurbin ‘yar uwarta ta zama madadinta.
Yaron nan ka duba ka ga irin abin da yake mana, kyautata da yake mana, haba malam. Ai ɗan nan ba ƙashin yarwa ba ne. Ba da yi ba abin yarwa ba ne wallahi.
To dai abin da ke magana ba kwa gani amintakar da ke tsakanin Badayi da Abdul?
Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko kogwara suka yi suka zo duniya. Haba Malam Bala, ni fa ba neman kai nake yi da badayi ba. Abin da isa ka ga na damu, baka san wace badayi zai je ya auro ba. Shi yasa nake so Zara ta maye gurbin Hindu saboda ka duba yaron nan Abba.
To ai da tana tare da Tijjani. Abdul din ya fito, to shi kuma ya ce ni.
To yanzu nan da muke ta wannan maganganu duk ba shi ba ne ba. Shin muna wannan magana kai a kira yarinyar mana a tambaye ta ko tana son shi. Ko ba za a yi tambaya ba, kawai shi kenan zai mu haɗa in kuma ba ta son shi ba.
Ka gani? Saboda kada ba ta lokaci ko? Bari mu je samu Umma yanzu sai mu wuce can wajen Hajiya. Duk da muka yi da ita in na dawo ka.
Ai ni Abdul abin nan har faɗuwar gaba nake wallahi.
Sai ka bai karaya wallahi. To zuciya ta alƙawari ya bai karaya.
To ya za a yi ka san halin
Salamu alaikum.
amma alaikum salam.
Salamu.
Lafiya ko?
Ina gajiya. Ke wai ƙanshin sa ke ji ne duk inda mutum yake sai kin zo inda yake.
Ya ba dai kai abin ma har da tsokana.
Tana da gaskiya. Dalin ya.
So ya gida?
Suna lafiya. Wai ni ko ina Abba?
Abba yana gurin Farida gidan kawo Kabiru.
To shi yasa ba na ganin shi kwana.
Lafiya?
Dama.
To bari in ba ku guri.
Kaga zauna abin ka. Sai ki ce wani bako.
A to na ga ta kasa magana ba gwanda in ba ku guri ba.
Dama su baba ne suka ce ka je Abdul.
Lafiya da ke.
Haba, ya manya suna kira ka ce lafiya. Ai ka je ne kawai ka ji me zai faru.
Yanzu ya zaki?
To ai ka san sawun giwa ya take na raƙumi. Ka je idan ka je wannan kiran nasu gidansu sai ka biya gurin umma.
To.
Ya haka ya kamata. Ina ganin kawai
Salamu alaikum.
ah, Malam ta ya aka yi?
Hajiya ta take kira.
Kira ni?
Eh.
Lafiya dai.
A lafiya kalau.
Tana gida?
Eh, lafiya.
To ga nan zuwa.
Yawa.
Ka jira ni bari in zo.
To. To, bari mu ƙarasa.
Ku je daga nan sai ka biya ni bari in gurin Hajiya ita.
Sai an jima.
To, a gaida gida. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ai, na shiga falon ban ganki ba.
Ina nan, na zo ina dudduba ginin nan so nake a ƙarasa shi kwanan nan.
Haka ne, ni kaina na yi wannan tunanin. Wallahi, na yi
Lafiya lau, ina gaji.
Yanzu ai maganin sai shi bacci kuma.
Eh, ba na abu ne na sa a kirawo ka domin in tambaye ka.
To.
Wa kake so?
Ai da ma Hajiya tuntuni na yanke. Sabida dai.
Saboda me? Wa za ka gaya wa wadda ta wuce ni? Ni na haife ka. Akwai abin da za ka ɓoye mu?
Farida nake so.
Farida? Wace Farida? Ba dai 'yar gidan Malam Kabiru ba. Ba ka da hankali ne? Ba ka da tunani? Tun wuri ma ka sani, na riga na yanke hukunci ba wata bace za ta maye a matsayin matarka illa Zara. Babu ɗan da zan haifa ya juya ni. Abin da nake so shi za ka yi. Kuma dama ai na gaya maka ba kai ba Malam Kabiru balle yarsa.
To, Abdul, a ni kaina ban so hakan ya faru ba. Kaga akan wannan magana? Ni kaina ba haka na so ba. Eh, to shine dalili.
Kusan an ce Hausa suna cewa matan mutum kabarinsa.
To amma ba kuma duk da haka, idan duk wani abu ya daidaita an gama komai, don Allah kada ya kawo gurguntaka da wani ya kawo wani abu da zai haɗu ya haɗa ya raba ku da kai da wannan abokin naka batai, ko ba haka ba?
Ni wai da yarinya ta maye gurbin ‘yar uwarta.
Tunda akwai
Ce ga yaran.
rayuwa a tsakani da yaro da ta kula da shi.
Na ce wai da maganar kayan nan fa. Na ce za mu kawo ne ko kuma ka
A'a, a'a, ku bar shi, ba wani abu. A kayan wajenka da ka kawo.
Kan ku da bashi, na gode. Allah ya saka shi ne mafi alkhairi.
Dan Allah ka yi haƙuri fa.
Ka san kana son yarinya shine ka san na ɓata lokaci na, na ɓata lokacin iyayena.
Eh, ai tsaya za ka yi in maka bayani.
Bayanin banza bayanin wofi, ba na son ji wani bayani da gare ka. Ai ba ma kan rashin mutunci ba yawan ta gudu ɗanta ya zafi ba. Kuma har ga ɗan jaki gado ne. To wallahi bari in gaya ma, daga yau sai yau ba kai ba ni. Duk wani mutunci da kake tsammani akwai tsakanina da kai ya ƙare da kai. In kana so ka nuna min cewa baka da mutunci, zan nuna ma cewa na keta ma haddi wajen rashin mutunci. Sare kuma ka je ka aure ta.
Duk da haka ka bi umarnin mahaifiyarka. Allah ya sa aka tafi alheri.
Yanzu ba yanzu kawai Abdul ban san yadda zan yi da shi.
Yanzu na abu ne.
Ya biya ta gidan shi an ce ya yi tafiya.
To duk lokacin da ka ji an ya dawo ka faɗa masa.
Zara. Zara.
Haka fito? Tafiya za ka yi?
Su son ki yanzu?
Wa? Ni na isa?
Ki tashi ki kama ruwa. Ki tashi ki je ki kama ruwa na ce miki.
To.
Baba, ni zan ci Zara a nan. Yanzu idan mutum ya mutu yana dawowa. Ina mama na take?
Ka haddace Kur'ani izifi ɗaya da na ce ka haddace?
Eh, na haddace, ina alƙawari na.
To yanzu yanzu nan zan je na cika maka alƙawarin ka nake ke ko?
Eh.
Abba ba ka mantuwa. Good boy.
Gano.
Dan sabida Allah Zara, wannan tarbiyya ce a haka zaki bani ruwan kuma irin wannan ruwan zaki kawo min shi.
Hello?
Hello? Zara, ke kuma ya haka? Ya za ki zauna da ni tun da zana ta jira ki kuma sai kike zuwa?
Haba Tiji, yanzu yanzu nan ya fita dan Allah dan Annabi.
To za ki zo yanzu ne ko kuwa?
Yanzu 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 nan gani nan zuwa, yanzu yanzu nan ba zan ɓata lokaci ba.
To ina jiran ki sai kin zo.
To sai na zo.
Hello, hello. Ah, kike? Lafiya. A'a, ba na gida yanzu. Fita zan yi. Fita zan yi. Zan gaya miki, I will call you in ina so ki zo din sai in gaya miki ko? Okay to. Eh, sai an jima, ba na zan je wani waje ne, sai an jima.
Salamu alaikum.
Badai?
Ina yini?
Lafiya lau, ba gajiya, lafiya ƙalau. Abba lafiya lau, ba gajiya Abba.
Kawu ya fita ne?
Eh, ya fita tun ɗazu.
Farida fa?
A Farida tana nan. Farida!
Na'am.
Ki zo ga Badai.
Ya da ina yi.
Farida, ina lafiya. Ina son za ta raka ni siyo abu.
A to ai ba wani abu. Bari na ba ku sako da Allah.
A nan ne ne?
Eh, dama gora nake so a siyo.
A ki bar shi sai a tuwo da shi.
Ki sauri. Na albarka.
Wa alaikum salam. Zara, Zara.
Tiji, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ban fita da wuri ba ne shi yasa kaga ban zo da wuri ba.
Zara, Zara.
Tije tije.
Ya kike?
Wallahi lafiya ya gida.
Amarya, amarya.
Dan Allah ka bar wannan zancen.
Allah in za mu dan wuce, za ka biya da ni gidan wata ƙawata, zan yi dan duba ta, dama ba ta da lafiya.
Wannan ba wani abu, daman siyan keken nan ne kawai ya fito da ni, ba ni da wani uzuri yau.
Yes sir. Ya ba dai lafiya?
A ba.
To yanzu kafin komai, me kike so a kawo miki? Kin ga dai gidan yanda yake, gidan gauro.
Sun ga gidan ba komai ko?
Kin san kin shiga daula yanzu.
Sai dai zafi.
Zafi ko? To gidan ne ba AC tukuna, sai a hankali.
Je kana shagalinka.
Allah da tukunna ma. Allah. Zara, Zara.
Je je.
Ina zuwa.
Okay to. Da so nake in tafi saboda ka gane.
A ke ba magana tafiya yanzu tukunna hajiya. Ina zuwa.
To bari in shiga in fito, yanzu nan zan fito insha Allah.
Badai? Iya.
Ina yini?
Lafiya, Badai? Lafiya lau, daga ina kake kuma ina za ka?
Abba za ta raka ni siyo keke.
Wato sai ta raka ka sannan ka sai wa Abba keke. Wannan ai zancen banza ne ma. Ina Abba yake?
Sun fita.
Kaka gaya min wata magana. Wannan ai zancen banza ne. Dama can ka yi niyyar ka ɗauko ta. Kai baka ji ko? To yanzu ka hau mota ka tafi gida. Kuma gidanka za ka.
Shikenan.
Zancen banza. Kai baka jin magana ko? Duk abin da nake gaya maka baka ji ba ko? Ba dai? Ko da yake ke kin fi kowa rashin jin magana. Na ce ka shiga mota ka tafi gida. Ina saki kuma? Ina saki? Gidansa fa na ce ya je. Ko gidansa zaki bi shi? Gidansa kenan zaki ko? Eh? Na ce gidansa zaki. Ke ma ai ba kya ji din.
Abdul? Barka zuwa. Ki shiga dawo. Wallahi da zara dawo. An dawo lafiya? Dama ko ina son ganin ka. Akwai wani sharrin shaidan ya shiga tsakaninku da Badayi, amma ina son tabbatar maka ba laifin Badayi ba ne. Ka san dai matar Badayi ta rasu, kuma ƙanwata kake so da aure. Kuma ka san tsakanina da Hajiya ba ma jituwa. Kana jin Hajiya ba za ta sa Badayi ya nemi wannan yarinya da aure ba? Kuma haka ne ba. Saboda haka sai ga ba laifin shi Badayi ba ne. Babu wanda nake tsammanin zai haddasa fitinan nan banda Hajiya. Kuma kai ka san Hajiya za ta ce a Badayi ya zo ya auri Farida fata?
Sai ba ta.
Eh?
Ba ta ba.
Ya kamata ka sasu ku sasanta junan da kai da Badayi.
Ni so wuce maka. A bari aje ka. Bari aje ka.
To.
Yawwa, barka dai.
Yawwa.
Kamar wata yarinya Zara, kamar nan gidan ta shiga ko?
Wace ce?
Wata doguwar yarinya fara Zara. Sai na ga kamar nan gidan ta shiga.
Lafiya? Eh, nan ta shigo. Nan ai gidan kawunta ne ai.
Oho, ayya.
Ki gane ni ba?
Ban sai da ka ba.
Ni dan uwanta ne ai, cousin ɗinta ne ni.
Allah sarki.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Sannu.
To ku ci gaba ko ba za ka gaisa da su kawun ba?
To, bari mu gaisa. Sauri nake yi.
To.
Saboda ina mota na ga shigo wata na ce to ko lafiya, na ce bari in biyo sawu.
To a ta zo ne daman ta gaishe su.
Surukar ta ce ni.
Ke aure. Zan tafi in na gama da wuri to na biyo kuma ka dai gaishe su dai.
To shikenan.
Ba matsala, in na gama da wuri na biyo.
To zan gaya mata.
To a gaishe su, a gaishe su.
Farida, tun yaushe kika shigo gida? Ina ga ni?
Yanzu sun na ƙofar gida, ya ce Hajiya ce ta mishi waya tana jiran shi. Yana sauri.
Ko da ne shi.
Jagora.
Musu albarka. Mai albarka, na gode ƙwarai da gaske. Na gode.
Abba, haka. Sai haƙuri tashi. Sai ke tafi. Ya haƙuri zan sa. Kaji? Shigo mana. Zero. Daga ina ki?
Unguwa na je gidan kawo.
Kin tambaye inda zaki?
A'a.
Kawai ganin dama ki ɗau ƙafa ki mata ba tare da sani.
Hajiya ma ta gani.
Ba ko ma waye ganki. Ai ba Hajjaji take auren ki ba, ni nake auren ki.
Dan Allah ka haƙuri, ba zan sake.
To shi kenan. Ga Abba nan ki mishi wanka ni zan wuce. Abba, sai na dawo ko? Sai ba.
Sai ka dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abdul. Yaushe a gari?
Jiya.
An dawo lafiya?
Lafiya. Wallahi ba ban taɓa san cewa haka abin yake. Sai da na haɗu da kawo Kabiru yake mun dalla dalla ga abin da ya faru. To, sai nace bari in zo in same ka in tattaki in gaya maka duk abin da yake faruwa kuma in baka haƙuri.
Ai Abdul, wannan ba wani abu wallahi, wato shi ɗan ne so shiga tsakanina da kai. Kuma rashin fuskantar juna ne da a lokacin da Allah ya kawo ka an tsaya an samu bayani mai bi a fuskanci juna tun daga lokacin, amma wannan ba wani abu ba ne wallahi.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Na yi matuƙar farin ciki don ban taɓa san cewa zan zo in same ka ka karɓe ni hannu biyu ba.
Gaskiya ni ne da farin ciki da har ka biyo ni da kanka da kai san cewar ga abin da ya faru.
Ya amarya?
A amarya ta. Alhamdulillah, amma dai mu fita ma ɗan tattauna ko?
Hello? Zara ya ce ko ba wata matsala.
Irin matsala? Wallahi ba wata matsala.
San Hajiya ba ta son abin da zai ɓata min rai.
Ok, to yanzu kin gane ni ina da wani tunani ne yanzu ya kike gani za a yi, saboda kin ga nayi nan na ga alama kamar wajen zuwan ta ne, kamar ina jin na taɓa ganin ta. Kin ga wata rana za ta gane ba.
Kaga, kada ma ka damu kanka, ni na san ta hanyar da zan yi mu ringa haɗuwa.
Ok, to shi ke sai mun waya.
Da bye.
To ba wa.
Bade, watan mu nawa yanzu ma rabu da Dubai?
Ai ya kai wata 3.
So, kamar shi kake gani ya kamata kenan mu bar gari.
Ai kamata yanzu a ce mun fita mun samu jirgin ƙarfe 7 ya kai mu Lagos.
To yanzu ina ganin sai kammala shirye-shirye ne saboda.
Sai jama'a.
Ya.
Ba komai ba dama na ga kamar ka ne sai nake bari in zo in duba ko mutumin naka ne.
Ba da wani problem ko?
Allah ba wani matsala, saki jikinka kai abin da kake so, gidanka ne.
Allah hajiyata.
Allah Allah.
I like it. To ya aka yi? Me kika dafa?
Ka san mutumin naka ba ƙauye ne, shi ba abin da ya sani. Ka san me yake ci? Wai to.
Jiyawa da Allah.
A haka sai ka gan shi kamar
Tsami ne kina ganin shi a waje wani neat neat. Ma ba abin da ya sani.
To a cikin gida an gaya maka ba wani net ba ne, mugun ƙazami ne.
Haka fa irin wannan guys ne suke ko?
Sai ƙwali.
Shage sai kuɗi.
Sai ruwan kuɗi. Allah Allah, ina bankin arewa.
Ah, ah.
Dole ne mu je mu yi shagali.
Kai.
Da ma sauran lokaci, saboda zai tafiya za su tafi Dubai. Kaga sai mu zo mu ƙallaba shashen yadda muke so. Tiji, ya kamata ka tafi don wallahi yanzu ya kusan dawowa.
Allah ko?
Allah wallahi.
Ki da Allah menene?
Menene?
To kuma ke na ga abin da ki nema yake kuma ya zama wulaƙanci.
Ba Tiji, kamar ya wulaƙanci, kai kullum sai ka ce baƙo Tijjani?
Amma ban da wulaƙanci ya zan zo gidanki ki dinga yi min abin da kika gani.
Haba TJ man, sorry dan Allah, me kake so in baka yanzu?
Ai ba wani abu, you have already spoiled my day.
Haba Tijjani.
It's okay, sweetheart, zo mu tafi ba komai.
Baka son wani abu? Bari dai in duba ba. TJ, bismillah.
Mu je? Oh.
Ko in baka bargon ne?
Sweetie.
Zan ma waya in ji ya.
Yana tafiya.
Me yake faruwa? Ko zan ɗin naki kenan?
Hajiya, wannan ai TJ ne, ba kwasin ɗinta ba ne wannan. Wallahi saurayin ta ne.
Saurayi? Kin cuci kanki, kin ga saurayi.
Tije, je ka ki abinka. Laifinka ɗaya da ka san ta yi aure ba ka rabu da ita ba. Amma ita ta fi ka laifi da ta ɗauko ka ta kaka a cikin gidana. Je ka abinka.
Ki gama da malam.
Kunya marin ɗa, dole kunya ta bi shi. Oh, Zara, kin yi asara.
Madadin kenan hajiya ga irin shi, madadin da kike so hajiya ga kuskuren shi madadi. Madadi madadin kenan hajiya ga irin shi, madadin da kike so hajiya ga kuskuren shi madadi. Hajiya kin ga dai canjin madadi, haka ne za ya sanya na yi zuhudi. Madadi ya zamanto min sanadi. Har gida kin ga matata ta shigo min da gardi, kin gani martabar aure duka ta wargaza shi madadi. Sai ki kalli tsiyar nan dai hajiya, arziki ne irin haka ko kwasiya. Yanzu ya za a yi ni hajiya. Ki hukunci tsakaninmu hajiya zan biyayya, duk abin da kike so haka nan zan aikata shi adadi. Kin ga kin ɓata sunanki a gari, kuma kin jefa kanki cikin haɗari.
Yanzu ba mai bidar ki yayo marari. Sanadin wanga aikin Aisha ya zama fari, kaga sakamakon madadin Abdul kalli gashi madadi.
To yanzu ya kamata?
To, ni zan wuce saboda zan je in samu madam, kasan za mu je sayan kayan lefe ne.
A'a, ai kamata ya mu haɗu gaba ɗaya mu tafi ne. Farida, ki je ki shirya ki zo mu haɗu mu tafi siyayya gaba ɗaya.
Yes, sir.
Madadi, madadin ƙauna